Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uba da ɗa kashi na uku. Alhaji ya janyo ta jikinsa yana faɗin, "Me kayan daɗi na? Bana son na bar ɗakin ki. Ina ma mata na za su ƙara miki kwana 5 ko 4 akan satin da zan miki. Gaskiya ba kya ginsata." Ta ƙara shigewa jikinsa tana zuba masa shagwaɓa. A wannan dare Alhaji ya ji daɗinsa, ya manta sunansa ma. A ɗakin Zobe ga sambatu da ihun daɗi da yake sai da ta ringa toshe masa baki. A ranar da ta fita girki kuwa yake gaya mata cewar wai yaransa 12 fa da suke karatu na gaba da sakandare, Mansur da Mahmud. Babban Mahmud yana Indiya, Mansur kuma yana Sudan, sun kusa dawowa ma. Ta gyaɗa kai tana faɗin, "Kana da kyan jiki Alhaji, ba mai ciwon ma ka tara irin yaran haka. Amma dai kuma mata biyun nan ne kawai suka waɗannan 'ya'ya da yawa haka?" Ya gyaɗa mata kai kawai. Ita kanta da ta yi sati a gidan ya koma gun matansa ya kwana 4 kafin ya dawo mata, ta ji kewarsa sosai. To da amarya Zobe fa ta shiga kicin manufa ta karɓi girki, ta sha wahala. Dan ma a cikin su maman yara takan taimaka mata tana nuna mata wani abun. Da aka tashi rabon abinci kuwa kowace a kula ta zuba mata, kuma sai bata zuba Hajiya Babba ba saboda ta ji Alhaji ya ce ba matarsa bace ba. Maman yara ta ce, "Da kin zubo mata koya a kula ƙarama ne." Da ya tsana baki ta ce, "Ita bata girki ne sai dai ku bata alhalin tana da miji? Ni kan ba zan iya wannan wahala ba, sai dai ku bata a naku." Maman yara ta keɓe baki kawai ta ɗauki kular ta ta fice a kicin ɗin. Ita ma anta amarya da ta zo ɗaukar ta kular mamaki ta yadda ta ga babu na Hajiya Babba, amma bata iya cewa komai ba, ta san dai ba za su ci su hana ta ba. A hakan ta kwana biyunta na girki ta saki ba tare da ta baiwa Hajiya Babba abinci a gidan ba. Kuma babu wacce a cikin su ta same ta da wani batu marar daɗi, suna tsoro. An yi hakan kwana 2 wanda a lokacin 'yan makaranta sun dawo gida hutu, Mansur da Mahmud kenan, gida ya ɗau murnar ganin su. An tattaru a falo a ranar da yake weekend ne, Alhaji yana nan. Ita ma falon ta fito tana kallon yawan yaran Alhaji, akwai budurwa ma a cikin yaran. Abu ɗaya ne ma ya ɗaure mata kai, wanda samarin suke nuna nan nan ga Hajiya Babba, wacce Alhaji ya ce ba matarsa bace ba. Suna nuna tamkar mahaifiyarsu ce. Dan ɗakin da suka shiga kafin su tafi sashin su, suna nuna mata respect, suna mutunta ta kamar yadda kowa ke mata. Abin ya fara saka ta a duhu, alamu ya nuna mata yaran nashi ne, amma ita kuma uwar yaran fa, kada dai matarsa ce ya ɓoye mata har hakan yasa bata bata abinci a lokacin girkinta. Lallai ya kamata ta nemo wannan sirrin da Alhaji ya ɓoye mata shi. Abu na farko da ta shine sai ta yi ƙoƙarin keɓewa da maman yara, ta ga kamar ta fi anta amarya hankali da natsuwa da shekaru ma. Tambayar da ta fara watsa mata shine, "Wai dan Allah mama, wace ce Hajiya Babba a gidan nan?" Maman yara ta ce, "Ah, kamar ya? Bai gaya miki wace ce ita ba ne?" Zubaida ta muskuta ta ce, "Eh to, ni dai ya ce min matar ɗan uwansa ce, kuma na ga yaransa suna manne da ita, kuma na ga kamar ma ita ce ta haifi ƙarshen samarin nan." Maman yara ta murmusa ta ce, "Na gidan aure ma nata ne, waɗannan ma mazan nata ne, amma ba zan iya ce miki komai akai ba har in ba shi ne faɗa miki ba saboda gudun tijararsa." Da sauri ta katse ta, "Tijara kamar yaya? Kina nufin sai ya miki rashin mutunci akan kin faɗi wani abu akan sa bayan idonsa, ko ya nuna miki ɓacin rai?" Maman yara ta ce, "Tab, in ma bai kawo min duka ba ba, kuma gaban uban kowa zai min haka, sai dai ni kafin a yi min hakan ana daɗewa saboda kiyayewar da nake yi." Zubi ta gyaɗa kai kawai sai ta shiga wani zuzzurfan tunani, to wai waye alhajin nan nata ne? Wa ta aura haka? Ta ga kamar fa yana da wasu ɗabi'un a ɓoye da ba za su kalli ba. Lallai ya kamata ta tsaurara bincike a kansa. Allah dai ya sa ba madokin mata ta aura ba. An yi hakan da kwana 2 ta karɓi girki a hannun anta amarya. Ta gama girkin ta zuba a kular kowa banda ta Hajiya Babba kamar koyaushe. Amma sai ta zuba samarin yaran da suka dawo daga karatu, su Mansur da Mahmud, aka kai musu sashin su. Anta amarya ta ce, "Ya kamata ki ringa zuba Hajiya Babba fa." Mele baki Zubi ta ce, "Yo ni ta taɓa zuba min ne?" Anta amarya ta ce, "Ai ba ta da girki a gidan shi yasa, da a ce tana girki da za ta zuba miki, dan mace ce mai girkin gaske." Zubaida ta ce, "To ta ina za ta yi girki alhalin ba ta cikin matan gidan?" Anta amarya yar arabta da san tsegumi sai ta matso kusa da ita ta ce, "In ji wa?" Ta kama haɓa tana faɗin, "Tab, ai wallahi ki ma daina mata wannan kallon, ɓoye miki yayi. Dan wala ita ce matarsa ta farkon aure. So da ƙauna makwa auren lalle, matarsa ta farko auren so da ƙauna. Kawai dai wata babbar matsala ce ta haɗa su, shine zaman su ya ƙi daɗi kuma aka hana ta tafiya gidansu take zaune zaman 'ya'ya." Kama baki Zubaida ta ce, "Kina nufin matarsa ce a da, a yanzu babu aure tsakaninsu kenan?" Anta amarya ta ce, "Ina fa, yanzu ma da auren su, girki kawai ya ɗauke mata, rikici ne tsakaninsu, ban san wasu daga ciki ba, amma dai na san a kafin auren ki ne aka faro wannan bidirin nasu. Ba dai za ki ji mutuwar sarki a bakina ba saboda." Wata tsawa aka doka aka shigo ana kiran sunan Zubaida kicin ɗin. Duk suka juya a firgice suna kallon sa.
Mansur ne ya shigo ransa a matuƙar ɓace. Ya nuna Zubaida da hannu yana faɗin, ke ƙaramar alhaki, ‘yar talakawa, uban wa ya ce miki in ki girki banda mahaifiyar mu a ciki? Na ce uban wa ya hana ki ringa bata, haka kika ga sauran matan suna yi mata? Ko ke ce ta daban ‘yar mai da za ki ringa azabtar mana da uwa? Kenan sai dai ta ci a rabon yara ko a na matan gida. Ke Maryam, baki gaya mata wace ce ita a gidan ba, in shi da ya kawo ta bai sanar ta ba? Anta Amarya jiki na tsima ta hau girgiza kai dan tana tsoron Mansur saboda ya fi ubansa tijara, gashi murɗaɗɗe mara mutunci. Ya kalli Zubaida da cikinta ke ɗoron ruwa ya ci gaba da faɗin, uwarmu ba abar rainawa ba ce, muna son ta muna mutunta ta kamar yadda kowa ke mata, ke ma dole ki mata. Haƙurinta ke cutar da ita kamar yadda shi mai gidan yake cutar da ita, amma mu nan za mu ƙwata mata ‘yancinta. Maza miƙo min abincinsa ko naki in kai mata, kuma wallahi daga yau inda kika girki dole nake zuba mata na ta yafi na kowa, in ba haka ba kafin mu koma jikinki sai ya gaya miki. Da sauri ta ɗauko nata abincin ta miƙa masa, ya karɓa ya waje yana wani tako mai ƙarfi kamar zai fasa simintin da ke daɓe a ƙasan kicin ɗin. Ta kama baki za ta yi magana, Anta Amarya ta ce, wannan ya fi ɗan iska iya iskanci, ki bi shi a sannu. A lokacin da na shigo gidan nan na zo da giggiwa da rawar kai, ni ga ni matar so wacce Alhaji ya shaƙa mata ƙarya kafin a auro. Shi wannan ne ya gyara min zama saboda ban san komai ba a lokacin, dan ni ma kafin na san matarsa ce na azabtar da ita da yunwa. Maman yara ba za ta iya faɗin komai ba. Ni dai abin da zan ce miki shine ki bi kowa gidan nan sannan a zauna lafiya har mijin naki, dan ni ce kaɗai muke dokuwa da shi. Bana bar masa ya ci abinci a kaina. Su haƙuri ne da su. Anta Amarya na gama faɗin hakan ta ɗauki kular ta ta fice. Jikin ta ƙaura ya la'asar fa, don da ta koma ɗaki tagumi ta zuba da alamun har da hawayenta. Kenan da alamun za ta zuba da 'ya'yan miji kafin a fara da mijin. Sai ta ji ta fara nadamar shigowa gidansa. Kalamin Anta Amarya ya faɗo mata na jin ashe da ya auro ta ya yi mata ƙarya, to kenan ita ma akwai ƙaryayyakin da ya yi mata. Lalle ku da ya cika ɗan ƙaniya, ta tabbata ita ma sai dai su ringa kwasa na kallo. Ta ji ta tsane shi ma, ga yunwa ta fara cinta. Kawai sai ta ɗauko abincin ta cinye, ba za ta ajiye masa ba tunda makullin sto a hannunsa yake, shi yake aunuwa ya bawa mai girki kafin ya fita. Yanzu shinkafar tuwo ce a kicin da za ta yi na dare, babu wani abinci da za ta ci, dama na rana ake aika masa kasuwa ko ya aiko. Take ta masa test ta ce kada ma ya turo abincin ta ba baƙi. Oke kawai ce mata, da yake amarya ce ba ta laifi shi yasa bai damu ba. Da wata ce ciki da tuni ya ɗau mataki. Ita ma ta shirye shi yau dan za su yi bala'i da ita sanka sanka. Ta tanadi batutuwa a bakinta, ta kuma yi alƙawarin daina bashi kanta har sai ya cika mata alƙawarin motar da zai sai mata nan. Zobe amarya na nan na jiran ango don ta amayar masa da tarin takaicin da ta tara da kuma tado masa da alƙawarin motar da ya mata. Duk da ita dai tun zuwan ta gidan bata ga tarin motocin matansa a farfajiyar gidan ba, sai wata tsohuwar mota da ta gani wai ta kai yara makaranta ce. Sai ta shiga leliya da yake hawa yana cilin da ita. Abu ɗaya da ya fi ƙona mata rai, yanda ya ɓoye mata Hajiya babba matarsa ce a shi, kuma ma wai uwar 'ya'yansa ce. Tabbas bai kyauta mata ba. Jikinta ya sanyi akan auren nan nashi, dan bai gina shi akan doron gaskiya ba. Ranta ƙuna take jin sa, ta yi nadama kuma a yau na auren Alhaji. Shisha ta janyo ta haɗa ta hau sha, tana busa hayaƙin sama tana kaɗa ƙafafu. Lokacin yin abincin dare ma da yayi bata yi ba. Ta ce yau kowa ya kwana da yunwa ko a sha gari da siga. Inda ta gano gidan ƙamama ne, ƙarya ta fi yawa cikin gidan amma ta ɓangaren mai gidan. Ba za ta kuma ɗauki rainin hankalin Mansur ba, don yadda ya shiga sabgarta a gaba zai iya cewa zai mare ta, ita kuma ba za ta ɗauka ba. Kowa na gidan ya ji shiru ba a ajiye abincin dare ba, ba su gama yin girkin ta fito ba ma, wato Zubaida. Babu kuma wanda ya iya tunkarar ta, ita anti amarya ta san abin da ya faru ɗazu ne ya tunzura amarya, wanda za ta fito da nata salon iya shegen kenan. Za kuwa ta yi kallo don ta san Alhaji ba zai ɗauki iskancin ƙin yin girkin ba. Maman yara indomi ta girka wa yaranta ƙanana, ita kuwa Hajiya babba ba yara ke gabanta ba, 'yan samari ne sun iya fita nema, sai budurwar 'yar gaban wanda ta saka su Mahmud suka je restaurant suka yi mata takeaway, su ma suka yi ƙoto a can. Dan ta ce su ci abincinsu a waje don da alamar mai girkin ba lafiya shi yasa bata yi ba. Da Alhaji ya dawo kuwa yin shiga ɗakinsa ta yi ta yi bacci abinta da mai shigo da wuri ba. Da ya ji ta shiru sai ya kai ƙafarsa tunda amarya ce amma kowace girkin ta shi yake jira su zo masa. Ya zauna bakin gadonta yana taɓa ƙafarta yana faɗin, amarsu bacci ake yi ne? Ta farka tana hararsa, da yake akwai haske tarwaya ɗakin ya gani ya ce, tashi zaune mana. Ta tashi tana faɗin, yau kai min laifuka masu yawa. Ka dawo gida a makare ba kamar yadda ka saba dawowa ba. Kalli agogo, 9 ta gota, 10 saura. Alhalin koyaushe a gida 8 take maka. To ba zan ɗau wannan ba a duk ranar girki na. Ya saurin yin ƙasa da ƙafafuwansa yana mai neman tuba. A yafe ni, mota ta ce ta bani matsala a hanya. Ta kaɗa kai tana yatsuna ta ce, wannan kai ta shafa tunda haƙƙi na bibiyar ka. Da sauri ya ce mata, haƙƙin wa kuma? Yi min bayanin da zan gane. Da gyara zama ta ce, na farko haƙƙin uwar gidanka mana. Me yasa ka ɓoye min ita ka nuna min cewar a matsayin matar ɗan uwanka take? Ya shafa kansa yana faɗin, wannan lamarin ni da ita ya shafa. Sannan tunda kin gano gaskiya a rufe maganar a shiga wata. Ta haɗa rai ta ce, na ji, amma ai ko dan yara bai kamata kai mata hakan ba. In dai kana son zamana a cikin gidan nan, wallahi sai ka shirya da matarka, sai kun dawo daidai da ita. Ganin yadda ta haɗa rai Ya ga da gasken take, tuni ya hau mata rantsa-rantsan zai yi abin da ta ce ɗin. Wallahi ne miki rantsuwa da Allah da ya halicce ni zan daidaita da ita, komai zai wuce, amma zan gaya mata albarkacin ki ta ci. Zubi ta kaɗa kai tana yatsuna da yauƙi tana faɗin, to yayi, amma ya maganar motar da zaka sai min, ina batun ya kwana? Alhaji ya shiru yana faɗin, to mota tana tafi insha Allah, amma sai dai ban gama cika kuɗin ba ne saboda kaga kauce kauce ko noke noke, bana ƙaunar karya alƙawari wallahi. Daga lokacin da na gano ƙarya ce ka shirya min, na barka kenan. Gara ma ka ƙuguta ka sai min ko ta hannu ce ba sabuwa ba, saboda idan baka siya min mota ba wallahi darajar ka za ta zube a gona, kuma wannan takan sai ka bar min na ringa hawanta, don wallahi ita zan karɓa, sai dai ka ringa fita a ƙafa. Ya gyaɗa kai yana faɗin, insha Allah zan sai miki mota, aiki mai daɗi na ce. Habawa wallahi a kafa a cikin sikin bisa daɗi da iya kwanciyar aure, sai fa akan ki na sani aure Zubi, ke ta daban ciki, gode wa Allah dan ya baki ni'ima mai tarin yawa wanda za a iya tara mata 50 ba a sami mai kwatankwacin kalar taki ba. Wani gingiram ta je kanta yayi jin yana fasa mata kai, sai ta ƙara jin ta samu hanyar da za ta ringa kaɗa shi yadda take so. Ta ce masa, na gode da yabo, ni ma ina jin daɗin ka my love, kuma ina son ka bani jari nan gaba saboda zan ringa zuwa sarin magungunan mata saboda gyaran aure. Ya gida kai yana faɗin, ashe wurin nawa ma zai ƙara daɗi, eh lallai zan bayar, amma a bari bayan zuwan motar. Ta ce, to amma matanka kar su ga kai min su kuma na ga kamar ba motar gare su ba. Ya ce, a sun yi a baya ai, kowace ta mota sun kasa riƙonta ne, ita ta tsakiyar ai iyayenta ne kwaɗayayyu suka sa ta a gaba. Sun ciyo bashi shine ta siyar ta basu kuɗin, sannan ta sai fili a cikin kuɗin. Ita kuma babban yaron da ta ba Mahmud in ya zo gari yana hawanta aka lalata mata. Ita kuma ƙaramar kuɗi ta nema a madadin motar, ta gina gida ƙarami ta saka 'yan haya. Kin ga bani da fargaba idan na sai miki. Ta gida kai kana ta ce, to ka fita ka yo mana ta gawa, yunwa nake ji. Ya zaro ido yana faɗa, me hana ki girki? Ko gasa ya ƙare ne? Ta girgiza kai ta ce, ba ɗaya kawai na daina yin girki a gidan nan sai na ga dama. An min yawa, ban saba ɗora babbar tukunya ba ne. Yau ma da nai ban samu ba. Kaga yaron ka Mansur yake kowa, shi ya zo ya karɓi naka da na ajiye maka ma ya kai wa uwarsa. Hakan ne yasa na gano ashe matarka ce ita. Shi yasa na yi maka test na sanar maka ka nemi abincin ba za a samu damar kawo maka ba. Ni kuma ba zan ɗauki wahala ba wallahi. Kawai mu je mu ci mu dawo. Ya ce, to ba matsala, kar ki damu, za a san yadda za a yi duk ranar girkin ki sai a sama miki mai aiki. Ta ji wani sanyi a ranta, in dai kam zai ringa bambanta ta a cikin su yana gatanta ta, to za ta yi masa duk abin da yake so. Ta san dai jarababbe ne hariji, ita kuma za ta ɗauka. Don haka ficiya suka yi don su nemo abinci su ci. Suka yi ta yawo a gari har 11 dare don gun cin abinci biyar suka je, duk inda suka tsaya sai ta ƙare wa guri kallo sai ta ce bai mata ba. Da ƙyar suka samu wani guri a Independence Road ya kas shine ba suka ci a nan don abincin su ba dafi, ga daɗi ga tsada, har guzarin shawarma ta da askirim. To matan gidan sun je durin motar su da suka da, amma suka yi laifi ba wacce ta fito. Mai kishin tsayar dama ciki anta amarya karamar su kenan, ta ji haushi sosai, ta yi zaton ko za ta je kukan amarya yana dukanta yanda yake tijarar nan, to sai kuma ta ga bambancin su da ita. Lallai alamu sun nuna yarinyar nan Zubaida da ƙarfinta ta shigo gidan, ba banza ba, ta san ta kama shi a hannu da asiri kenan. To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu dawo in Allah ya dama ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan Nabilan Silab nake mai cewar bisalam, mun gode.